Salamu alaikum. Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin kashe duk wanda ke birnin Gaza da ƙoƙarin cewa an kori Falastinawan da ke birnin Gaza gaba ɗayansu, saboda a yi ƙoƙari a kuɓuto 'yan ƙasan Isra'ila wanda aka riƙe su hostage, wato aka riƙe su wanda Hamas take riƙe da su. Ya ce ya ba da umarnin ne wa Chief of Army Staff nashi wanda ake kiran shi Eyal. Ya ce ko ya yi wannan aikin ko kuma ya sauka daga muƙaminsa. Ya ce no retreat, no surrender, wato babu ja da baya sai sun ƙudurtar da niyyansu da suke so su yi na ƙwace birnin Gaza. Ya ce ya ba da wannan umarnin, ya zama dole, ya zama wajibi, dole sai an gama da 'yan birnin Gaza. Za su shiga su kashe na kashewa, yara, kowa masu kashe, suka ce saboda suna so su kama Hamas, su kashe Hamas. Sannan kuma Yahudawan da aka kama su hostage wanda Hamas suke riƙe da su, su samu su kuɓuto da su. Sun ce ba da jimawa ba, suna tunanin kwanan nan za su fara wannan aiki. To ya kuke tunani cewa shin sojojin IDF na ƙasan Isra'ila za su iya wannan aikin? Because Hamas fa ba ƙaramin mutane ba ne. Mutane ne wanda suka iya yaƙi, mutane ne suka iya yaƙin sunkuru, sun iya yaƙin kwanton ɓauna, sun iya yaƙin ƙasa, in fact sun fi sojojin ƙasar Isra'ila iya yaƙi na ƙasa. Kuna ga cewa za su iya samun wannan nasara? To a bisani Donald Trump ya ce bayan sun ƙwace, sun yi tribal cleansing, wato sun kori yaren Larabawa da ke birnin Gaza, ya ce za su mai da gun shaƙatawa, birnin Gaza gun shaƙatawa. To birnin Gaza dai kowa ya san cewa inda Hamas suke zama kenan, inda Hamas suke mulkin su. Shin kuna ganin cewa wayannan mutane za su iya ƙwace birnin Gaza? Sannan kuma a bisani ƙasan Faransa sun kori wata asalin 'yar Gaza da ke birnin Palestine wanda aka bata scholarship ta zo karatu daga wanda take zaune a ƙasan Turkey, amma asalinta 'yar Gaza ne, wanda ta zo karatu a birnin Lille da ke Faransa, wanda suka ce suka kore ta ba don komai ba saboda ta taɓa rubutu a social media akan cewa a kashe Yahudawa, wato anti-Semitic, wanda tana gaba da Yahudawa. To wannan abin da ta rubuta a social media ya zama mata illa, sun kore ta, sun ce ba sa son sunanta Ayata, that is Nur, sunanta Nur. Zan sa muku hoton a nan wurin. Sun kore ta, sun ce ba sa so su ganta a ƙasansu, ƙasan Faransa. Sun ce ƙasan Faransa ba za su taɓa yadda da duk wanda yake gaba ko kuma yake kira a kashe Yahudawa ba, saboda Yahudawa mutane ne wanda su ma 'yan uwansu ne. Sannan kuma a bisani shugaban Donald Trump na ƙasar Amerika ya yi gargaɗi wa ƙasar India kar su ƙara siyan mai ɗin ƙasar Rasha, in kuma suka sa, ya ce zai tabbatar cewa ya rusa tattalin arzikin ƙasar India. Ƙasan India kuma suka ce su ma ƙasa ne masu cikakken iko, za su siya mai a duk inda suka ga dama ba tare da an sa musu ido ko an sa musu takunkumi ba. Wannan ya ɓata wa shugaba Donald Trump rai, saboda Donald Trump yana ganin kamar siyan mai ɗin India da take wa ƙasan Rasha yana ƙara wa ƙasar Rasha ƙarfi na wurin yaƙan maƙwabtansu. Ba sai na kira sunan ƙasan ba saboda YouTube za su ɗauke bidiyo ɗina. Ya nuna fishinsa sosai akan cewa ƙasan India ta koma tana siyan mai ɗin ƙasar Rasha. Su kuma ƙasan India, Prime Minister ƙasan India ya kare ƙasansa, inda ya ce yanda Amerika suke dangantaka da ƙasashen da su ma ba sa dangantaka da su, to su ba za su sa su su yi dangantaka da ƙasashen da ba sa yi ba. Su za su yi dangantaka inda suka ga dama, kuma za su siya mai inda suka so ba tare da an sa musu ido ba ko kuma an sa su tilas su yi abin da ba su yi niyya ba, saboda su ma ƙasa ne masu isasshen iko, kuma ƙasa ne da suke jin kansu a matsayin ƙasa. Don haka shugaba Donald Trump bai isa ya ba su umarni ba, saboda su ƙasa ne kuma ba suna ƙarƙashin ƙasan Amerika ba ne. To in za ku iya tunawa a yanzu dai, kamar magana da nake gaya muku ɗazu cewa yanzu ana ƙoƙarin cewa mutanen birnin Gaza ana ƙoƙarin shiga a yi wani faɗan ƙarshe, ana so a gwabza wani faɗa tsakanin sojojin IDF na Amerika da kuma sojojin Hamas, wanda suna so gaba ɗaya yankin ne mutanen a gama da su, saura a ɗibe su a kai su wasu ƙasashe, ya zama birnin yana ƙarƙashin gwamnatin ƙasan Isra'ila.
To, shi ma Benjamin Netanyahu yana fuskantar barazana a gun tsofaffin sojojin ƙasar Yahudawa Isra'ila, wanda tsofaffin sojoji kamar tsohon sojojin Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila, an yi hira da shi, ya ce shi baya goyon bayan wannan. Dalilin shi da baya goyon bayan sojojin IDF su shiga birnin Gaza, su je za su je su ibe wanda ake riƙe da su, sannan kuma su kashe na kashewa, ya ce za a rasa sojoji da yawa. Ya ce tabbas Hamas za su kashe sojojinsu da yawa, so kuma shi baya so a kashe sojojinsu. Shi yana ga wannan is not a priority, wace wannan ba wai ya zama tilas ba ne sai an yi wannan, tunda ba abu dole ba ne, barin shi ya fi alheri. A bisani wayansu 'yan siyasan ƙasar Isra'ila ma sun je sun sanar da Donald Trump akan Donald Trump ya yi magana da Benjamin Netanyahu ya canja wannan ƙudurinsa da yake so na yaƙan birnin Gaza da yake so ya yi, ya canja shi ya bar wannan, saboda wannan zai zama musu masifa gare su, saboda sun san cewa za a kashe sojojinsu. Wannan ya biyo bayan tashin hankali da mutanen ƙasar Isra'ila aka nuna musu hoton wani Bayahude wanda yake cikin ƙarƙashin ƙasa, wato wani hanya da aka yi na pipe na ƙarƙashin ƙasa, wanda Hamas suka bashi shovel yana ɗiban ƙasa, kuma yunwa ya kashe shi, wanda Hamas suka ɗauki bidiyon shi suka nuna wa duniya. Wannan ya tada wa duk wani Bayahudin duniya rai, ya tada mishi hankali, saboda Turawa sun ce ai Bayahude ɗaya daidai yake da Balarabe guda 1000 amfani, wato Bayahude ɗaya ya fi Balarabe 1000 amfani da wayo da ilimi. So don haka su da Bayahude ɗaya ya mutu gara Larabawa 1000 su mutu, don sun fi su amfani. Haka yadda Yahudawa suka faɗi. Shi yasa suka ce akan wannan guda ɗayan za su iya yaƙi, za su iya duk abin da za su yi su ga cewa sun kuɓuto da shi, sai sun yi wannan abu. Sannan akwai wani babban ɗan siyasa a birnin Tel Aviv, wato babban birnin ƙasar Isra'ila, da ya kira ya ce kawai a je a kashe, a shiga birnin Gaza a kashe yara, mata, ko ma waye ne a kashe su, saboda ai yawanci Falastinawa suna rubutawa akan cewa suna goyon bayan Adolf Hitler akan abin da ya yi wa Yahudawa a da. Don haka su ma tunda dai suna goyon bayan shi, yana so su ma a kashe su gaba ɗayansu a doron ƙasa. Idan kun iya tunawa abin da Adolf Hitler ya faɗi cewa lalle shi ba zai bar Bayahude ko ƙwaya ɗaya a duniya ba, sai ce Bayahude ɗaya yake so ya bari a duniya saboda ya zama izina wa sauran mutanen da za su so su gane yadda Yahudawa suke tunani. Ai na taɓa baku labarin cewa lokacin da Adolf Hitler ya bi ta ƙasar Poland ya shiga ƙasar Rasha, yana so ya yaƙi ƙasar Rasha. Da ya je yana yaƙar ƙasar Rasha, yana kashe Yahudawan Rasha, sai ya tona babban rami. Bayan ya toni babban rami, sai ya sa Yahudawa gaba ɗaya a cikin ramin nan. Sai ya kira Kiristoci ya ce musu su zuba musu ƙasa su kashe su. Sai Kiristoci suka ce su ba za su iya ba saboda suna da imani, ba za su iya ba. Shikenan sai ya ce su fita, suka fita. Sai ya sa Kiristocin gaba ɗaya, sai ya ce Yahudawan nan su zuba musu ƙasa. Sai Yahudawan suka fara zuba musu ƙasa. Sai ya ce tsaya, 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 ya ce su fito. Ya ce to ne dalilin da ya sa na ce ku zuba musu ƙasa. Kun ga cewa da na ce ku zuba musu ƙasa kuka ce ba za ku iya ba, kuna da imani, amma su ba su da imani da na gwada su na ce su zuba musu ƙasa. To haka Bayahude yake. Shi Bayahude banda ƙabilansa na Bayahude baya son kowa a duniya. Kowa yana so ya kashe kowa, yana so ya wulaƙanta kowa. Shi ɗaya yake so ya yi rayuwa, shi gani yake shi kawai Allah shi kaɗai yake so, baya son wani. So Bayahude bai da amana, ɗan cin amana ne, in ka bashi amana zai ci. Ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Duk wanda yake neman YouTube channel ɗina, insha Allah ya kawo cikakken wani labari abin da ya shafi siyasar duniya, to da Allah ya subscribe na YouTube channel ɗina, zai ga wani abu baki a sama a nan wurin, sai ya danna subscribe insha Allah. Idan ya danna ba sai ya danna ba. To kaɗan daga cikin cikakken labarin da muka kawo muku a yau, insha Allah zuwa gobe zan kawo muku wani ƙarin bayani. Allah sa mu dace.